Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Akwai yiwuwar har abada duniya ba za ta rabu da cutar corona ba, cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Ku biyo ni sannu a hankali zuwa cikin shirin domin jin cikakken labarin da muke ɗauke muku da shi a yanzu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa akwai yiwuwar har abada duniya ba za ta rabu da cutar corona ba, cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce akwai yiwuwar ƙwayar cutar COVID-19 ba za ta taɓa tafiya baki ɗaya ba. Mike Ryan, babban daraktan sashen bayar da taimakon gaggawa ta Hukumar Lafiya ta Duniya, ya ce akwai yiwuwar ƙwayar cutar coronavirus ba za ta ɓace a duniya ba. Ya ce akwai yiwuwar za ta zama kamar wasu ƙwayoyin cuta ne da ke kashe mutane a duk shekara. Akwai yiwuwar ƙwayar cutar kawai za ta zama kamar yadda wasu cututtuka ne ke zuwa a duk shekara, a wani yanayi suna kisa. Har yanzu ba mu rabu da ƙwayar cutar HIV ba, Ryan ya ce a ranar Laraba. Ba kwatanta cututtukan biyu nake yi ba, amma ina ganin yana da muhimmanci mu fuskanci gaskiyar lamarin. Ba na tsammanin akwai wanda zai iya hasashen cewar ƙwayar cutar za ta tafi ko ba za ta tafi ba. An fara gano HIV/AIDS ne a asibitoci a shekarar 1981 a ƙasar Amurka. Cutar ta kasance ta kashe kimanin mutane miliyan 1 kuma ta harbi mutane fiye da miliyan 38 a ƙasashen duniya. Fiye da shekaru 30 da ɓullar cutar, har yanzu ba a gano rigakafinta ba, amma ana ci gaba da bincike domin gano rigakafin, saboda a ci galaba a kanta. To masu saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Sai ku tare mu a wani sabon shirin namu mai zuwa insha Allahu. Muna ƙara miƙa godiya da jinjina ga masoya wannan tasha ta Duniyar Fim TV, domin kuwa su ne ƙashin bayar wannan tasha tamu. Sannan muna ƙara sanar da sabbin ziyartar wannan tasha tamu ta Duniyar Fim cewa kar su manta su taɓa alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da su da zarar mun ɗaura sabon shiri.